Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye, shirin da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi su a ɓoye domin an kar da al'ummar Najeriya. Sunana Muzammil Ibrahim ya kasai da zan kasance da ku kuma zan ja ragamar wannan shiri. Alhamdulillah, a wannan rana ma muna tare da Honorable Amanullahi Ahmad Muhammad. Honorable, mu ne ma barka da zuwa.
To Muzammil, assalamu alaikum, wasu assalamu alaikum.
Sai kuma Comrade Bello Basi Fagge. Comrade, mu ne ma barka da zuwa.
Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da dare.
To mai sauraro, yau za a yi mun uzuri saboda ina fama da mura, ina neman afuwa saboda za a ji ina yin tari a cikin shirin, ina neman a yi mun afuwa, lalura ce ta rashin lafiya, ta ina ta fama da ita, nayi magani, nayi magani, gashi dai ana ta yi har yanzu. Allah ya ƙara sauƙi.
Kuma ba alert ba ne ya shiga wayarka? Dim.
Dim dim.
Irin mai fasa wayan nan.
Aha, ina ai wannan sai sabon
Ka san idan ya shigo wayan mutum sai kaga muryar shi ta shaƙe.
Wannan tabbas ina ganin haka. To amma ka san abin da zamu yi? To ai misali ka gane, ai ɗaukar shi zamu yi. Kafa ka kafa ta kafa shi. Ka gane, mu je ina ne bankin sa. Ka gane, muna zaune manaja ya kawo statement mu duba mu gani. Amma da dukkan alamu ina gani wannan babban alatin ya
Banki na ciki na.
Alert din ma ya taba muryar sa.
Banki na ciki na.
Ai ka san akwai magana.
Amma kai kwamar na yi kama da wanda zan
Ai ka gane shi kayan aiki, wani ya taba jikin shi, wani ya taba muryar shi, wani kuma ya taba zuciyarsa. Ka gane ko? To kai muryar ka ya taba.
Ta taba gaskiya ne.
Wannan ba zai ɗauke mana hankali daga ƙarin auren nan ba.
Ba zai yi ba. Ai na
A ci gaba da me?
Mu ci gaba, mu
A ci gaba da me?
Biyun nan suna nan insha Allah.
Aure yanzu wajen sai ƙarin aure ana gaya ma ɗayan ma ta isa.
Allah ya kyauta. To, mu shiga cikin shirin kai tsaye. Wannan akwai batu na garkuwa da mutane da aka yi a wasu jihohi a kudancin ƙasar nan. Batun jirgin layin dogo ɗin nan, jirgin ƙasa da aka kidnapping wasu. To daga baya an gano wasu sarakunan gargajiya ne suka ajiye su a gidansu. Ana zargin kamar su ne suka yi kidnapping ɗin nasu. Abubuwan nan sun ja hankalin mutane ƙwarai da gaske. A ce sarakunan gargajiya a ƙasashen kudu a ce an same su da hannu ko ana zargin su da hannu a irin wannan batu.
To a gurguje Muzammil, abinda za ka gane a lokacin da wannan abu ya faru, ka gane na so mi maganar a wannan program namu na ɗaurin ɓoyo, to abubuwa muhimmai suka sha gaban wannan. Amma a lokacin abin da ya ja hankali na baki ɗaya gidajen rediyo na kudu da gidajen talabijin na kudu da gidajen jaridu na kudu, abin da suka dinga cewa Fulani herdsmen su suka kitsa wannan, su suka sace waɗannan bayan Allah. A lokacin na so in wannan maganar because ba wanda ya tabbatar Fulani ne makiyaya suka Ba a bincike ba.
Ba a bincike ba.
Amma saboda kullum waɗannan gidajen kafafen yaɗa labarai na kudu, akasarinsu kusan kashi 99.9 duk sun yi kariyin waɗannan labari.
na kudu, wasu daga ciki Ma'ana sun ɗauki labarin kenan.
Kuma a haka suka tafi. Yes, ina faɗa maka saboda ina bibiyar su. Saboda haka ne mamaki waɗannan gidajen rediyo har yanzu NBC ba ta sanctioning ɗinsu, because duk abin da suke kullum abin da suke fitowa da shi shine ba abin da zai haɗa kan ƙasa ba, abin da zai raba kan ƙasa ya kawo fitina shi cikin Mozambique. Amma kuma da gaskiya ta tashi ta halinta, misali sai gashi wanda aka sace an same su a gidan waɗannan sarakuna da ake zargi, wanda gashi dumu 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 an kama su da waɗannan misali cin amana ƙasa, ko ba gane ba. To abin da za mu gani shine mu gani misali za a adalci, mutanen da za a kai su kotu, mutanen za a hukunta su. Amma duk wannan laifin ina faɗa maka ya tattara ne kuma ya allaka, na faɗa maka a maganar gwamnati tarayya, har yanzu mutanen nan da suke sacewa suke garkuwa da mutane babu guda ɗaya wanda zaka fito da shi yau ka ce gashi an kai shi kotu an hukunta shi, misali an mishi ɗaure rai da rai. Ni dai ina faɗa maka ban gani ba ban ji ba.
To Allah ya sa a yi. Kwamar, zaka tofa albarkacin bakin ka ko mu wuce gaba?
Wato abin da yake faruwa Muzammil, ai an daɗe ana zargin waɗansu daga cikin sarakunan gargajiya akan wannan wadaƙa da ake da mutanen Najeriya, kuma ba wannan ba ne karo na farko. In ka lura ai an yi a Zamfara, akwai kwamiti wanda aka naɗa a ƙarƙashin tsohon IG, wannan Abubakar yake kuwa Somtum Abubakar, wanda ai kaga ya fito da irin MD Abubakar ai ya fito da irin waɗannan bayanan, ka gani ko?
MD Abubakar.
To inda illa take, ni ina ganin wani na ɗan kwamiti akan matsalar da ta shafi satar mutane ko tsaro a Najeriya, ina ganin a dakatar da shi, saboda kwamiti yayi aikin sa, an ce da wane da wane da wane da wane, kuma ba a hukunta su ba. To shin naɗa kwamitin yana nuna cewa wanda bai shigo bai shigo yayi ba abin da za a yi kenan? Kaga gwanda kawai a shiru, ko ba ka ba? Tunda dai Najeriya ko kuma ƙasar ta koma cewa kowa yana cin karansa ba babbaka ba wani hukunci, tunda aka fara wannan dagar dai har yanzu ba mu taɓa ganin wani ko jami'in tsaro da aka kama da zargi ko hannu a cikin wannan dagar ba, ko kuma wani mai da sarautar gargajiya, ko kuma wani ordinary mutum a cikin ƙasa wanda aka zo aka kafa misali da shi. Kullum sai dai ka ga 'yan sanda wani lokacin su kama mutum a holansa, daga lokacin ka ji ta wuce, ai zargin ma an kama mutum sau ɗaya, sau biyu, sau uku. To saboda haka su mahukunta ba su ɗauki abin da mahimmanci ba. Tunda ba su ɗauke shi da mahimmanci ba, maganar a ce an yi kwamiti an kama wane da wane ma bata taso ba, tunda ba a hukunci, kowa an sake shi ya ci karansa ba babbaka.
Wannan sai a ce a daina kafa kwamiti, a daina bincike, a ƙyale gwamnati ta iya ƙoƙarin.
Misali ai ka gane abinda zaka lura da shi Muzammil, kullum ba mu da lokaci a gurguje, abinda ɗan Najeriya kullum nake Faɗa maka ba abin da zai sai dai ya koma ga Allah subhanahu wataala. Yanzu na faɗa maka yara ne, na faɗa maka 'yan shekara 12, 13, 14, 15, ba wanda ya kai shekara 16. Na faɗa maka 'yan Federal Government College ya wuri, ka je makarantar Federal Government College, har yanzu suna hannun 'yan ta'adda. Wanda na faɗa maka yanzu aka je ana dubali a gaban mahaifiyar shugaban 'yan ta'addan nan, ana cewa sai an ba da miliyan 100, ka gane, za a kawo waɗannan yara. Saboda haka abin da nake faɗa maka zai kwaci ɗan Najeriya shine na faɗa maka ya tsaya misali ya koma ga Allah, ya tsaya san ciwo kansa. Yanzu bari in faɗa maka, wannan satin da ya wuce charges aka ƙara 'yan Nijar na kuɗin waya da kuɗin data, babu gaira babu dalili, babu gaira babu sabar. Suka ce ba wanda ya isa mutanen Nijar, ba za ta taɓa sabuwa ba bindiga a ruwa. Yanzu an janye wannan ƙarin, Muzammil, an musu sauƙi akan charges da data na waya. Ina faɗa maka a program ɗin yan sati 2 nake faɗa maka an ƙara mana wuta 100%. Ina faɗa maka Muzammil, 100% ɗin nan, wannan ya ja bakin shi ya ɗinke da allura. Ministan power, NERC, wanda nake faɗa maka ita ce za ta watan ta adalci tsakanin ɗan ƙasa, ko ba gane ba, da ƙasar ita kanta, ka gane, da irin waɗannan kamfanoni, ko ba gane ba, 'yan jari hujja, ko ba gane ba. Amma ba abin da suka ce. Ina faɗa maka yanzu 100% ƙarin kuɗin wuta tabbata, ina faɗa maka Muzammil. To wannan nake faɗa maka, ɗan Najeriya ya kamata, ina faɗa maka kullum, ko ba gane ba, abin da ake cewa soja Malamin kansa.
malamin kansa. Allah ya kyauta. Kwamar Baran fara da kai. Akwai rahoto da ya fita cewa bankin ƙasa wato CBN da kuma asusun nan na bai ɗaya wato FAC an samu kamar rashin fahimtar juna kan batun kuɗi da za a bincika na shiga kuɗin shiga na gwamnatin tarayya. Ka ga wannan rahoto da wannan rikici da aka samu da wani irin kuɗi ne ma, me yasa ake samu wannan rashin fahimta ga duka hukumomi ne na gwamnati, kuma kuɗaɗe ne za a bincika, amma an kasa samun fahimtar juna tsakanin su?
To Muzammil, wannan daga dai an ɗauko ta dai tun ranar Talata 17 ga watan wannan watan Janairu da muke ciki na wannan shekarar da muke ciki. Akwai wani kwamiti da ake kiransa da FACC, wato Federation Account Allocation Committee, wanda ya haɗa da kamar wakilci daga gwamnoni da kuma ita CBN da wasu manya-manyan mutane da suke da alaka da rarraba kuɗi a Najeriya. To a ƙarƙashin wannan kwamitin akwai wani taro haka da suke yi duk ƙarshen shekara, sai ake ƙoƙarin kamar CBN ta zo ta ansa wani allegation da ake mata.
Zargi kenan?
Eh, zargi da ake mata kan cewa akwai waɗansu kuɗaɗe da ake tattarawa na wanda ya shafi haraji tun daga shekara ta 2006 zuwa watan Disamba na shekara ta 2021, wanda waɗannan kuɗin da ake sakawa a cikin account ɗin CBN kuma a rarraba shi daga cikin account ɗin da yake na wanda ya shafi na ƙasa ga baki ɗaya, Federation account, wanda yana da alaƙa da rarraba gwamnoni. To su gwamnoni sun ɗauko abin da ake ce masa ƙwararru waɗanda za su yi musu bincike akan wannan abun, kuma zarge-zarge ya yawa akan ita CBN, shi yasa aka bata takardar gayyata akan ta shigo cikin wannan kwamiti. Bayan ta shigo a mata waɗansu tambayoyi. Aka yi taron farko ba su zo ba, daga baya kuma suka ƙara tura takarda akan cewa su zo ko kuma su turo wakilci, ba su turo wakilci ba. To ina ganin tunda har wannan abin ya shafi ƙasa kuma gabaki ɗaya, kuma abu ne wanda yake da alaka da zargin badakala, duk da kasancewar ba wai wannan ba ne karo na farko da aka fara zargin shi babban bankin ƙasa da matsala ta badakala ko wani abu, abu ne wanda ya kamata a ce an takawa abun birki duba da irin halin da ƙasar ta tsinci kanta a ciki. Kuma ban yi mamaki ba duba da yadda shi gwamnan babban banki ya kau da kansa game da amsa gayyatar wannan abun, tun da kai tsaye ma abin da suka ba da reply da aka tura musu takardar cewa shi wannan FAAC din bai da hurumin da zai iya gayyato su ko kuma su amsa gayyatarsa. To kaga ina ganin cewa yana da alaka da alakar shi kansa gwamnan babban banki din da fadar shugaban kasa, tunda ai ba tun yanzu ba yana iya tsallake ministar kuɗi ma kai tsaye ya tafi wajen shugaban kasa ya karɓi umarni ya zo ya abin da ya ga dama a cikin ƙasa. To tunda abin ya zama haka, mutum ɗaya ne yanzu a ƙasar nan zai iya takawa irin wannan barna da ake zargin babban banki da aikatawa, shine shugaban ƙasa. Tunda duk wasu hukumomi da suke da alaka da bincike a yanzu suna ɗari-ɗarin bincikarsa, duba da irin ƙarfin ɗaurin gindi da ake zargin yana da shi ga shugaban ƙasar kansa da kuma makusanta shugaban ƙasar. To kamata yayi a ce su kansu gwamnoni, tunda a yanzu dagar ta shigo cikinsu kuma sun fara nuna yatsa, abu ne wanda ya shafi dukkanin al'ummar ƙasar. Su kansu gwamnonin, majalisa da kuma shi kansa shugaban ƙasa ya tuna irin alfarmar da al'ummar Najeriya suka masa da irin damar da ya samu wacce ba a taɓa ba wa wani ɗa Afirka maso yammacin duniya ba. Ya tuna cewa akwai rayuwa bayan mutuwa. Irin wannan zarge-zarge da ake na wasan kura da dukiyar al'umma, kuma abin ban mamaki mutumin da kai kanka kafin zuwan ka mulki ka nuna masa yatsa kan cewa an fitar da kuɗi da ya kai wajen dala biliyan 2.5 wanda aka yi wadaƙa da su, kuɗi ne wanda aka fitar domin.
A yi harkar da ta shafi yaƙi da ta'addanci a cikin ƙasa, kuma aka zo aka yi watanda da su da wasu mutane wanda daga zuwanka kan gwamnati ka kafa kwamiti aka kama duk waɗansu mutane da suke ƙarƙashin wannan wadaƙar da kake zargin tsohuwar gwamnati da aikatawa, kuma wannan mutumin aka zare shi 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 kaɗai saboda ana zargin cewa baya laifi. To kaga wannan ba abun mamaki bane. Kusan a yanzu in ka kalla kaf duniya, ina tabbatar maka ba mutumin da za a yi wa zargi biyu kuma ya zauna lafiya. Ai shekaran jiya ne ko jiya, ai na gan shi a fada shugaban kasa, in je an zauna ana mitin, an sha shayi, ya fito. Amma fa mutumin nan fa da ya zo ya shigo fada shugaban kasa, shugaban kasa ya manta ana masa zargi biyu. Kuma in dai da wannan zargin, Muzammil, bai kamata a ce shugaba Muhammadu Buhari ya ƙara fitowa ya yi magana akan abu biyun nan da ake zargin sa ba. Na farko, ana zargin sa da economic sabotage da security sabotage, yi wa tsaron ƙasa zagon ƙasa da kuma tattalin arzikin ƙasar zagon ƙasa. Tattalin arzikin ƙasa da kuma security ƙasa suna da alaƙa, ɗan juma ne da ɗan jummai. Sai aka samu mutum ɗaya shi shi kaɗai da zargin wadaƙa da yi wa waɗannan abubuwan badakala biyu. Bayan wannan zargin ba a bincike shi ba, hukumomin bincike suna ɗare-ɗaren su je su bincike shi. Yau kuma ga shi ga shugaban ƙasa, ga shi ga shugaban ƙasa a zaune, kuma shugaban ƙasa, maganganun shugaban ƙasa yana nuna cewa yana yaba masa duba da irin halin da ƙasar take faɗawa ƙarƙashin kulawarsa da kuma zarge-zargen da ake masa. Wannan ba ƙaramin abin mamaki bane, kuma abin a nuna masa yatsa ne ga 'yan ƙasar su kansu. Muzammil, minti ɗaya, ka gane ko? Abu ne wanda ba ƙaramin abu bane, duk da kasancewar duk duniya, Muzammil, tsayin gaya ma wata magana, duk duniya babu ƙasar da za a zargi mutum ɗaya ya yi awon gaba da naira miliyan dubu sau dubu 89 shi shi kaɗai.
Ba shi aka ce abin nan a CBN sai ake tunanin ana neman su ina suke, ba cewa aka yi shi.
CBN da suka tashi zuwa CBN, waye CBN? Ga in ka tashi kama CBN, wa zaka kama?
Banki ne shi wannan, amma yana da shugaba da ma'aikata.
Ai ana maganar wani institution, ana duba waye head. Ka gane ko? A in ka lura allegation, shi kuma allegation din da ake na sabotage akan harkar security, CBN din ake yi wa, honorable? Ai ba CBN din ake yi wa ba.
Ake wa
Ka gane ko? To kaga ina ganin abubuwan nan guda biyu, gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari kar ta ƙara fitowa ta kalli idan ɗan Najeriya ta yi masa magana akan tana working on akan waɗannan abubuwan. Na farko security, na biyu tattalin arziki, domin da bata damu da wulakanta waɗannan abubuwan ba. Ka gane ko? Zarge-zarge da ake yi, ka gane ko?
Riga ta
A'a, ai still ai ka gane akwai kunya da cin fuskar ɗan Najeriya a fito ai wa talakan Najeriya magana akan abin da ya shafi tsaro ko karewar tattalin arziki, saboda ai ana ganin makusantan da suke da ɗaurin gindi da zargin yin zagon ƙasa da irin waɗannan abubuwan kuma suna shiga fadar shugaban ƙasa su fita. Kuma ina tabbatar maka da yadda 'yan Najeriya, tunda kowa ya shiru, ɗaiɗaiku daga cikin malamai ne kawai suke magana, ɗaiɗaiku daga cikin malamai, 'yan gwagwarmaya sun yi shiru, ƙungiyoyin sa kai sun yi shiru. Ka gane ko? Ba a magana hukumomin bincike irin su ICPC da EFCC da sauransu. Waɗansu daga cikin malamai ne waɗanda ba za su iya zuwa fadar shugaban ƙasa su yi selfie ba. Ka gane ko? Ka san malaman kashi biyu ne. Akwai waɗanda za su iya zuwa su yi hoto a fadar shugaban ƙasa, amma kuma ba za su iya cewa a dakatar da ɓanna ba. Akwai kuma waɗanda ba ma za su iya zuwa su yi wannan ba, saboda sun san cewa in ma sun faɗi gaskiya ba za a ji ba. To irin su ne kaɗai suke magana, amma kowa ya shiru a ƙasar nan. Babu ƙasar da za a yi wannan mummunan zargin, Muzammil, a ce shugaban ƙasa ya yi shiru, majalisa ta yi shiru, ƙungiyoyin sa kai sun yi shiru, kowa ya yi shiru.
Amma DSS tana aikin ta.
Ka gane wani abu, ita kanta cikin ɗarɗar take yi, Muzammil. Ai ta ƙi ta saki jiki ta abin da ya kamata, da niyyar yin abin da ya kamata, amma sun ƙi su saki jiki saboda sun san cewa a ƙarƙashin, kar ka manta shi ita kansa ta kanta fa kujerar tasa ta shi shugaban DSS ɗin, ai an taɓa ƙoƙarin yi mata zagon ƙasa akan aiwatar da abin da ya kamata. Kusan zaka iya cewa eh, yana abin da ya kamata, amma kuma cikin ɗarɗar.
Kwamar kaɗan sha shayi, zan je ga honorable. Honorable, batu ake na wannan rikici da ake fama da shi tsakanin CBN da kuma asusu na FAC na haɗin gwiwa akan binciken kuɗin shiga da ake samarwa. Honorable, kaza abin da Kwamar ya yi bayani, kai ma ka gamsu da abin da yake
To ai misali, ka san Najeriya, na faɗa maka, ta zama a country of drama. Ka gane ko? Saboda haka ai bari in yi amfani da slogan, shine slogan ɗin ƙanina comrade. Kai komi ba komi, ko ba gane ba, haka Najeriya ta zama, ko ba gane ba, Nigeria Limited. Allah ya ji kan rai Ismaila Isa Funtuwa da yake cewa ton by ton Nigeria Limited. To haka yanzu Najeriya ta koma. Ai zarge-zargen CBN, zarge-zargen FAC, zarge-zargen kai NNPC na lack of remittance to federation account, ai ba yau aka fara shi ba, kamar yadda kaga comrade ya ɗaya maka a wannan iya shekarun da aka yi. Saboda haka shi ma na faɗa maka, inda ka san ka zuba gishirin Andrews a cikin ruwa, haka wannan kumfar za ta tashi, haka za ta zo ta tafi. Kullum Abin da muka tunasar da shugaba Muhammadu Buhari a shekara 8, kuma yanzu gashi gwamnati ta kare, shine shugaban kasa, kai ƙoƙari ka rubuta tarihinka da tawadar zinari, kakka kuskura ka rubuta tarihinka da tawadar doka. To wannan abin na faɗa maka, za a bar abin da muke cewa 'yan Najeriya su zama alƙalan kansu, masu rubuta tarihi su san da me za su rubuta tarihin a gwamnatin, ko su rubuta ta da tawadar toka, ko su rubuta ta da tawadar zinari. Amma ina faɗa maka, ita gaskiyan nan guda ɗaya take. Na faɗa maka, ai Najeriya, ina faɗa maka, yau ka koma ka ga account ɗin mu, asusun mu na excess current account, yanzu nawa ya koma? Yau wace ƙasa ce za a ce a'a, yau ga organization guda ɗaya sun share waɗannan kuɗi, misali ana zargin su 85 trillion, a ce har yanzu shugaban ƙasa bai dakatar da babban gwamnan Central Bank ba, bai kafa wani kwamiti na wani bincike ba? Yau ina faɗa maka, ina EFCC da take cewa a busa wusur, su kai farmaki su damƙe wane ne? To yanzu akwai wusur yanzu? To ai yanzu ai ba wusur da ya wuce wanda gudaje ya busa akan gwamnan Central Bank, akan ita kanta Central Bank ɗin nan. Ai ya kamata a ce yau sun yi diran mikiya su ma a CBN ɗin nan, duk abin da ake zargi su bincika su ga tabbatar da wannan. Mutane abin da suka kasa ganiya shine muna mantawa yadda Comrade ya faɗa, akwai rayuwa, akwai mutuwa, kuma duk abin da ka sani sai mun je mun tarar da abin da muka shuka a duniya. Kowa, ina faɗa maka, mai kiwo ne sai Allah ya tambaye shi. Muhammadu Buhari yake cewa ba zan ci amana ku ba, kuma ba zan bari in ga ana cin amana ku in bari ba. Amma yanzu a wace hali ɗan ƙasa yake ciki? A wani halin ƙasar take ciki? Yanzu fa kana gani CBN ɗin abin da ya wuce illegal, kuɗin da ya ba gwamnati tarayya 22.7 trillion, na faɗa maka a dala wurin $63 billion. Har yanzu ministan kuɗi kuma ba gane ba da makarraban gwamnati sun kasa fito da takarda su ce a'a, kuɗin nan da CBN ta ba mu rance na Ways and Means wanda gwamnati take cewa za ta biya a shekara 43, sun kasa fito ma da alƙalma cewa a'a, nan an yi titi kaza.
To honorable, irin wannan misali, kamar yadda Kwamar ya faɗa, akwai buƙatar shugaban ƙasa shi kaɗai zai iya tsawatarwa kamar yadda Kwamar ya faɗa.
To kana gani fa yanzu da Emefiele nan ya dawo, sai da suka yi minti 25 suka rufe ƙofa, daga shi sai shugaban ƙasa. Me suka tattauna, me suka tattauna, Ubangiji Allah kaɗai shi sani. Sannan suka fito a kodan su da ƙasashen Turai da suka zo ko ƙasashen Afirka ne, su ma aka ƙara zama da su, da shugaban ƙasa da shi babban gwamnan Central Bank ɗin na Emefiele. Saboda haka ina faɗa
Wannan kana ganin zai iya rage wa shi shugaban DSS ƙwarin gwiwa kenan wajen bincike da
Ai baki ɗaya ya riga ya rage wa shi shugaban DSS, ko ba gane ba, a misali karshashi, kuma ya rage mashi kwazdini. Kuma misali wannan abin da ake zargi, misali ai shugaban ƙasa kamata ya ce a'a, to kai in zargi kake, saboda baki ɗaya in ka duba image ɗin gwamnatin, ko ba gane ba, shi ɗan ƙasa yake kallo, shi duniya take kallo. Saboda haka za a ce a'a, ai one has to go, kai DSS kai proving allegations ɗinka, kai kuma CBN ka kare kanka daga waɗannan allegations ɗin da DSS take maka. Amma ka ji wani yayi magana daga gwamnati? Kowa ya kama baki ya shiru. In ka duba ma sai kaga ana zargin ita gwamnati tarayya da makarrabanta su baki ɗayansu a bayan babban gwamnan Central Bank suke.
Ai ba zargi ba ne, ai ba ɓoye ba.
To misali dai nake ce maka.
Shugaban ƙasa ai ya fito ya kare.
To kaga irin waɗannan abubuwa nake faɗa maka, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullum ina baka example a nahiyar mu ta Afirka, ina faɗa maka babban gwamnan Central Bank, ina faɗa maka na Egypt, na faɗa maka kuɗin darajar su karyewa ta kawai ba kwabo 30, amma ya ce ya sauka daga aikinsa, ba cin amana ƙasa sai ba, ko ba gane ba, ba zargin cin amana ƙasa sai ba, amma shi da kansa ya ce ya sauka. Amma wannan duk abin da ka sai ne zargi, kamar yadda kaji Comrade ya faɗa, zargi ne na cin amana ƙasa. Duka waɗannan laifi guda biyu na CBN is a treasonable offense. Wannan ka kare tattalin arzikinka, cin amana ƙasa ne. Wannan ana zargin ka da ta'addanci, cin amana ƙasa ne. Amma an baka akan kujerarsa, ya ci gaba da cin karansa.
Ya ci gaba da aikinsa da
Ya ci gaba da cin karansa Ya ci gaba da cin karansa, ina faɗa maka, babu baka.
Ya ci gaba da aikinsa.
Saboda haka kuma ina faɗa maka, wallahi Allah bai taɓa bacci ba, Allah bai taɓa gyangyaɗi ba, kuma Allah baya mantuwa. Saboda haka sakayya tana nan, ina faɗa maka, tun daga kan waccan hula ta lamba ɗaya har zuwa the last bus stop, ina faɗa maka.
Kwamar Bello Basi, a cikin makon nan da muka ban kwana da shi, mun ga jaridun ƙasar nan gaba ɗaya sun ɗauki labari cewa gwamnatin tarayya ta ƙara kuɗin man fetur ya koma lita ɗaya ₦185. Kusan kuma ga yadda ake siyansa. Ban na kasa fahimtar ya abin yake.
A to ai abin da yake raina kenan, kamar ka shiga zuciyata. Na karanta labarin amma ban gane labarin ba. Abin da ake sai da shi 300, sai aka ce an ƙara mai kuɗi ya zama 185. To kaga ai suna wasa da hankalin 'yan Najeriya. Abin da dai ba a ɓoye ba, ana sai da shi 300, 310, masu imani ne suke sai da 290 wani rabul. Yau kuma officially aka fito aka ce an ƙara masa kuɗi 185. Ana son a ce mana ita gwamnati bata san ana sai da shi naira 300 ba a ƙarni na 21? Muzammil, lokaci yayi da ya kamata a ce mun daina yin wasan kwaikwayo, kuma dole ne a rinka zargin wuraren nan guda biyu, da ita CBN da muka gama magana a kanta, da kuma ɓangaren man nan wato NNPC, Muzammil. Kuma su jami'an gwamnati su gane mulki suke, mulki suke na ƙasa mai mahimmanci kamar Najeriya. Akwai abubuwan da Bai kamata a ce a ƙarƙashin shugabanci tarihi ya tafi akan cewa an taɓa yin su ba, Muzammil. Wannan matsala ta man fetur, su daina wasa da hankalin ɗan Najeriya, su fito su ƙara farashin man fetur kawai yadda suke so, saboda abin ya wuce mizanin masu hankali, Muzammil. Kamar ana ta duburbura ne a waje ɗaya. Yau wajen shekara 1 da wata 8 ana wasa da hankalin ɗan Najeriya akan matsalar da ta shafi man fetur. Yau a ce dalili kaza ne yasa man fetur ya ƙaru, gobe a ce dalili kaza ne, jibi a ce dalili kaza ne. An rasa magana guda ɗaya da za a tunkari ɗan Najeriya da ita. Man fetur ba a sai da shi 185 a yanzu haka, ba ma a sai da shi naira 200. Kan ka samu gidan man da zaka iya zuwa in kana da ɗaurin gindi a saida maka a wancan farashin a baya ba ƙaramin abu ba ne. Saboda haka mu wannan maganar da ita da hon ɗin mota duk ɗaya ne a wajena, ba ta da wani tasiri. Wannan yana nuna raunin gwamnati, yana nuna gazawar gwamnati, kuma yana nuna kasawar gwamnati.
Akwai kuɗi da gwamnati ta sa kwanaki na a daidaita farashin mai, baka ganin wannan aka zo gabar
Wajen naira tiriliyan 3 ne da wani abu, Muzammil. Ai mun yi magana wannan. Ai wannan cin amana ƙasa ne, cin amana ƙasa ne a daidai lokacin da gwamnati take magana ta saka kuɗin 'yan ƙasa wajen tiriliyan kaza da sunan tallafi, kuma ba a ɓoye ba ana saida wa ɗan ƙasan man nan babu magana tallafi a farashi mai tsada. Ka gane ko? Ai maganganun nan guda biyu, da abin da yake a zahiri da abin da gwamnati ta ce tana saida tana fiddawa, Muzammil, abu ne wanda ya saba da hankali, ya saba da daidai. Ba a ɓoye ba talakan Najeriya ba a taɓa azabtar da shi a matsalar da ta shafi man fetur ba irin shekara 7 nan, Muzammil. Na farko, daga zuwan gwamnatin nan ta yi magana cewa magana subsidy ya ƙare, magana subsidy ya ƙare, ta cire tallafin mai. Saboda haka ɗan ƙasa zai samu sauƙi. Wasu hanyoyi aka bi, mai ya zama daga naira 187 zuwa 145. Ba duk gwamnati ɗan Najeriya zai iya ɗaga mata ƙafa bai kau da kai ta ƙara masa farashin man fetur daga naira 87 zuwa 145, ba duk gwamnati ba. Amma saboda yadda da aka yi da wannan gwamnatin, Muzammil, talaka ya yadda a haka. An yi maganganu waɗanda suke cin karo da juna, Muzammil, ya fi a ƙirga a kan matsalar man fetur daga shekara ta 2015 zuwa yanzu shekara ta 2023, wacce ɗan Najeriya zai ɗauka? Kuma ni ba wannan nake gudu ba, Muzammil. Gwamnatin shugaban Muhammadu Buhari ta ƙare. Ba lalle ba ne shugaban da zai zo Najeriya a yanzu idan zai azabtar da talaka ya ji kunyarsa. A da in za a azabtar da talaka, na faɗa, ana jin kunyarsa. Amma tun da gwamnatin nan ta zo ba ta taɓa ɗaga wa talakan Najeriya kafa daidai da minti ɗaya ba ta fuskar ƙare-ƙaren farashin man fetur da wasu abubuwa, Muzammil. Idan wata gwamnatin ta zo ta ɗora fa?
Tana ba da uzuri, yanayi ne yake bayuwa ake wannan
Uzuri da wani iri, wani iri, Muzammil? Ai uzuri kala biyu ne: akwai wanda hankali zai yarda da shi, akwai wanda hankali ba zai yarda da shi ba, Muzammil. Ka gane ko? Illar abin da nake gudu shine an nuna wa kurciya baka, an nuna wa shugabannin Najeriya da za su zo mulkin Najeriya nan gaba cewa duk lokacin da ka fito da wani tsari na azabtar da talaka ka ji kunyarsa. Mun san lokacin da in za a ƙara naira 10, Muzammil, naira 10 in za a ƙara ta, sai an yi wata da watanni tsakanin 'yan ƙasa da 'yan kwadago da gwamnati, ana jin kunya, ana tsoro.
Yanzu 'yan kwadagon ba suna fitowa.
Ina A'a, ka gane wannan, that was that no more now. Ina fatan ka gane, Muzammil, ka gane ko? Wannan kunyar inda illar, wallahi ba illar da aka yi mana a yanzu nake kallo ba, illar da za mu tunkara nan gaba. Wannan kunyar da gwamnatocin baya da tsoro da suke ji na talakan Najeriya, an nuna wa kurciya baka kan cewa duk wanda ya zo ya saki linzamin sa kai tsaye ya manta da magana talaka. Yau talaka, na gaya maka, an rusa gabansa da bayansa ta kowace irin fuska, Muzammil, an rusa wallahi tallahi.
To baka faɗan alheri kuma da gwamnatin ta zo da shi talakan ya amfana da shi kuma.
Wannan matsalar Muzammil, da Allah, Ina zuwa, ina zuwa, Muzammil. A jikin talaka, a rayuwarsa ka kai mun magana wutar lantarki, babu wani abin da ya amfana da gwamnatin nan shekara 7, wallahi babu shi.
An ba da loan, tallafi na kuɗi, mutane su nemi jari.
Wani irin loan? Eh, to ina zuwa loan.
Manoma sun samu
Ina zuwa loan, na san waɗanda aka ba. Ana zargin ana ba 'yan majalisu loan na naira biliyan 2 babu collateral. Wannan mun san ana yi, amma talaka mai sunan talaka wanda bai da ɗaurin gindi, ka gane, ba a bashi. Sannan mun san kai yanzu tsakaninka da Allah, minti ɗaya, gaya mun.
Bayan an fito daga corona, an raba kuɗi, matasa suka riƙa siyan babura, comrade.
Ina zuwa, minti ɗaya, minti ɗaya, zaka gaya mun mutum 10 tsaka ko biyar ma, kai gaya mun biyu ma yanzu ka ce tsakaninka da Allah wanda an ba.
Comrade, abin da za ka yi, ka shiga unguwarku za ga matasan da suka aka tura musu dubu ɗari biyar biyar.
A'a, ina zuwa, ina zuwa, Muzammil, ina zuwa, ina saurare ni mana.
To ka saurare ni mana, ni ma ka saurare ni.
Ɗaya nake son tsakaninka da Allah ka san A'a, ka ce ka sani kawai, masu sauraro suna jin.
Kai aka ji. Ai ko na gaya wani ba sanin sa kai ba ai. Ni na ga wanda ya samu.
Ni na sani.
Ni na ga wanda ya samu.
Ba gani ba, sani.
Na gani, na gani.
Na san A'a, ba mu zani.
Comrade, abin da nake gaya maka shine ba a lokacin corona gwamnati ta tura tallafi na mutane su yi sana'a 500,000 biyar.
Ka tambayar da na maka ansa. Ka gane ko? Wannan ina zuwa.
Matasa suka yi suka riƙa siyan babura mai kwan su yi sana'a.
Wani matashi ne sai babur kana da Ni ba na so a matsayinka na dan jarida.
Ga su nan akwai surutu. Ina baka misalin cewa ka ce ba talaka bai samu komai ba.
Eh, ni na faɗa, in kuma akwai ka kamu wanda bai da daurin gindin wani ya samu.
To shikenan.
Ka gane ko? Ana magana shugabanci, ana magana gudanar da shugabanci bisa doro na adalci domin ci gaban ƙasar da al'ummar ƙasar. An yi ƙasar da dokokin ƙasar domin 'yan ƙasar. Ina fatan ka gane. Saboda haka tsarin gudanar da shugabanci na ɗan mowa ko ɗan bora, wannan ya saba da daidai, ya saba da kundin tsarin ƙasar da aka yi shi dan ɗan ƙasar. Ina fatan ka fahimta. Idan yanzu aka fito da wani abu dan ci gaban ƙasa, sai aka ce a'a, akwai ɗan mora wanda zai iya gayyata, ko kuma yaran 'yan siyasa wani su ne za su ci amfani wani abu, ko kuma waɗansu mutane 'yan ɓangare kaza. Duk abin da ake fitowa a faɗa akan harkar da ta shafi taimako ko kuma social investment program da kake magana, ana yin shi ne ƙarƙashin abubuwa guda biyu ko uku: tallafi, you win, empower. Muna da hujjoji a hannunmu, Muzammil, waɗanda kai tsaye aka zalunci mutanenmu, kai tsaye yana nuna ba a yi wannan abin dan ɗan arewacin Najeriya ba. In ka ce an yi wannan abin dan a taimaka wa matasan kudancin Najeriya da suke kudancin Najeriya da matasan kudancin Najeriya da suke zaune a arewacin Najeriya, mun yadda.
Ko kuma wakilan ku ba su wuce muku gaba ba.
A'a, to wakilci ai muna da wani, ban gane wakilci ba. Wakilci minti ɗaya.
Idan tsari ya tura gwamnatin tarayya, kuna kukan arewa ba a samu. Ina wakilan ku na arewa da suke tsaya 'yan majalisu na dattawa na da gwamnoni da na duka?
Wato Muzammil, in ana magana gudanar da shugabanci bisa doro na adalci, ana magana wane ne head, wane ne shugaba. Shugaba shi zai adalci, ba wai shugaba ya saki linzamin rashin daidai ko makarrabansa ba a ce wakilai su kare. Ai ba mu da wakilci a yanzu. Yanzu kana tunanin kana da wakilci a majalisar dattawa ko majalisar wakilai? Ta Ni ba ni da dan majalisa, ni ba ni da wani dan majalisa.
Ga 'yan majalisa kanan?
Ka gane ko? Ina dai da mutanen da suke ansa sunan wakilci. Amma ni a yanzu ina fatan wanda yake majalisar dattawa ko majalisar wakilai ya zo ya kalli ido na ana wannan wasan kurar da manya-manyan zarge-zarge da ake a ƙasa, ya je majalisa ya zauna, ana da wannan matsalar karya tattalin arzikin ƙasa da ake, da maganar wadaƙa da ake tsakanin Central Bank da waɗansu daga cikin 'yan majalisa, da wadaƙa da ake yi a cikin ƙasa da sauransu, da matsalar rashin tsaro da abubuwa. Sannan wani ɗan majalisa ya zo ya dube ni ya ce min zaɓanni bayan wannan shekara 7 da ake da ni. Ni a fahimta ta, Mozambique, ba a taɓa worst majalisa irin wannan majalisa ta tara ba. Shi yasa idan zan yi lissafi bana lissafin wannan majalisa ta tara. Inda muna da tartibiyar majalisa, wannan abin da yake faruwa ta wannan matsalar man fetur da muke magana a yanzu, da maganar da muke ɗazu akan abin da ya shafi CBN, ba zai faru ba. Ka gane ko? Mutanen da waɗansu ɗaiɗaiku daga cikinsu ake zargin wanda ake zargi yana ba su maƙudan kuɗaɗe, Mozambique, mutum ɗaya shi kaɗai a bashi naira biliyan 2 da sunan wai an bashi wai tallafi ko kuma rance ko kuma wasu abubuwa ba collateral. Wannan irin ƙasa ce? Saboda haka ka daina magana wani majalisa, ko kuma a ce yau a majalisa an kawo motion domin kare mutuncin ƙasa, shugaban majalisa ya hana wani ya tashi ya wannan abu, ko kuma an zo da wani mutum majalisa ana zargin shi da badakala da wani abu, shugaban majalisa ya hana wani wanda ya wannan zargin ya tashi ya magana. A wajen irin ƙasa muke?
Allah ya kyauta. Honorable, batu muke na gwamnatin tarayya ta ƙara kuɗin man fetur zuwa naira 185. Kuma ga wanda kwamar yake cewa man ana sai da shi ma naira 300. Kana cikin wannan harka, kana da ido. Wacce irin cikumar ce mun kasa fahimtar ya abun yake?
To ai Muzambil, abin da nake so ka gane anan, ai na faɗa maka a program ɗin nan na ɗaura tsoye, masu saurare su sani ba mu taɓa shari ba, kuma ba za mu yi mutum shari ba, kuma duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa muka hararo ko muka yi hasashe a shekara 8 ɗin ya tabbata. Kama daga dala, kama daga rushewar tattalin arziki, kama daga rashin tsaro, kama daga cin hanci rashawa. Muzambil, ai na faɗa maka har gwamnatin Buhari ta ƙare. Na faɗa maka a program ɗin nan wahalar mai ba za ta daina ba, because gwamnati ce ta zo kai komi ba komi, ko ba gane ba. Ina faɗa maka kullum wuri uku nan su suke rusa tattalin arzikin Najeriya: Central Bank, kullum ina faɗa maka, da Commercial Bank, NNPC da oil marketers. Sannan na faɗa maka Bureau for Public Procurement da ministries da department da agencies. Kar ka manta shugaban Muhammadu Buhari hula bici ta rantsuwa a kansa. Ina jin tausayin shugaba Muhammadu Buhari. Kaga shugabana ne, uba ne, na kuma zaɓe shi, ko ba gane ba. To ina tausayin Muhammadu Buhari because irin amane da ya ɗauko na mutum miliyan 200, me zai koma ya ce wa Allah subhanahu wataala? Kar ka manta alƙawarin da ya fare shi ne zan gyara mata muku matatan man nan guda huɗu, kuma duk shekara zan gina muku matatan mai guda ɗaya. Kuma aka yi matatan man nan shekara 8 kaf ba sa aiki, for 8 years yanzu they are grounded, ko ba gane ba. Sannan Muzammil, na farko tun daga haƙo man nan kana gani yanzu yadda ake raba daidai tsakaninmu da 'yan ta'adda da barayin mai, 50-50 ake.
Wai har yanzu ba ɗau mataki na
Ina kai ka. Sannan na biyun su shine wurin processing din, kamar yadda nake faɗa maka, sun daina tace mai a cikin gidan nan. Wurin fitar da man, ko ba gane ba, ba wanda zai ce maka ga wanda yake da uwa a gindin murhu, kowa da farashinsa, Muzammil. Sannan wurin shigo da man, ina faɗa maka substandard mai ake. Ina faɗa maka Muzammil, duk ran da Allah subhanahu wataala ya kawo gwamnati nan gaba, ina faɗa maka aka tace maka mai a Najeriya, misali yanzu man nan da ake kawo maka, in ka zuba shi saboda substandard ne, zai maka kwana 5 a tanki kai full tank misali. In ka zuba wanda aka tace a Najeriya, ina tabbatar maka sai ya maka sati 2, Muzammil.
Sati 2.
Kwarai da gaske. Zan kawo, Allah kai mu ranar, ko ba gane ba, ka aje wannan man kuma a tace man Najeriya, za ka ga difference din. Za mu zo practically nake so in maka, ba maganar theory nake faɗa maka. Sannan.
Ina faɗa maka, in aka shigo da man, shi wannan imported man da kake gani, su sai da shi a bashi, Muzammil.
Bashi.
Bashi suke sai da shi. Ka gane, shi yasa nake ta faɗa wa shugaban DSS, ka gane, ya jira akan NNPC. Ba dalilin da za a je a ciwo ɗan Najeriya bashi. Na rantse maka da Allah, Muzammil, aka tare ɗaya bisa ukun abin da ake NNPC. Sannan ita gwamnati, ko ba gane ba, ta tsuke bakin aljihunta maganar recurrent expenditure. Ba dalilin da za a je a ciwo basu. Sannan Bawa, ko ba gane ba, Abdulrashid Bawa shi ya fito ce kamfani guda ɗaya ya karɓi 200 billion a wurin su. 200 billion ɗin nan fa, kana gani fa, yanzu gidajen wutan mu guda biyar za a sayar a 200 billion. Ga kamfani guda ta riƙe kuma ya karɓo. Kaga me dalilin zaka sayar da gidan wutar ka? Misali nake faɗa maka, gashi misali ga kuɗaɗen nan lakadan a hannun Bawa, iyaka ce a mun fasa sai da gidajen wutan nan, daman kuɗi muke nema za mu finance budget. Bawa ka kuɗin nan. Kamfani guda ɗaya, Bawa ya karɓi dala miliyan 350 a hannunsu, 350 million US dollars. To amma yanzu na faɗa maka, in tururuwa ta so lalacewa sai ta fuffuke ta tashi. Yanzu sun kasa gyaran matatun mai, ko shekara 2 ne da suka wuce suka ba da biliyan 600 wai za a yi titina. Ka duba irin wannan.
Ita ina?
Ita NNPC, hukumar NNPC.
Za a yi titina a Najeriya?
Za a yi titina.
Ai abu ne mai kyau wannan.
Ina ka gane wani ai ba shine aikin ta ba. Ko ba gane ba, doka ba akan nan ta kafa ta ba. Sannan yanzu ta koma wai, ko ba gane ban, ka duba jaridu na jiya, shine wai za a yi titina kuma za ta ƙara kawo kuɗi 1.9 trillion, ko ba gane ba, a yi titina. Sannan a wani hannun ita Ministry of Works, ko ba gane ba, tana cewa akwai waɗansu titina da ta ƙara warewa, ko ba gane ba, za a yi concession ɗinsu, za a baka, za a bani, za a ba comrade, misali shekara 25 biyar. To ka rasa ah, to shikenan, wani irin abu ne wannan? Kamar yadda nake faɗa maka, kullum Najeriya ta zama abracadabra. The more you see, na faɗa maka, the less you understand. Ina faɗa maka, a shekara 23, Muzammil, ba a taɓa samun kuɗi irin shekara 23 ba. Kai dividing ɗin Najeriya shekara 63 yanzu da samun yancin kanmu. Faɗa maka, gashi na abin da suke cewa wai an ƙara kuɗin mai. Yau a ce an rage, ko ba gane ba, yau a ce an ƙara. Na farko ina faɗa maka, shi ya ce an cire tallafin mai, ko ba gane ba, daga 87 an mai da shi 140 da wani abu. Aka zo aka mai da shi 165, aka zo aka mai da shi 185. Muzammil, aka yi jana'izan subsidy ɗin nan, suka zo suka ce mu ba subsidy muke ba, suka canja wa gyambo kafa, suka canja wa tuwo suna, suka ce a'a, mu namu recovery, under recovery muke, ana crude oil swap saboda corruption. Suka ce a'a, mu yanzu Watan abin da ake yi, akwai abin da ake cewa local crude allocation.
Me crude swap?
Ana warewa matatun mu ganga 450,000 kullum, su tace a gida, su raba a cikin gida, a sayar da shi. Akwai wanda ake fita da shi. To wannan ganga 450,000 din, in matatun mu ba su iya tacewa, to shine ake wani tsari, haka aka gino NNPC from day one, shine ake cewa crude oil swap. Sai mu ba da wannan gurbataccen man, ka gani, sai a ba mu fetur, gas, kananzir da man jirgi misali. Saboda haka shi sa zaka je A'a, ai abin da ake Yawa tsari ne suke fitowa.
Sai zo gwamnati a kyauta kenan? Ka ba da manka, an baka wannan. Ban gishirin baka manda.
Kaman haka misali. To in ka duba, baka taba jin magana subsidy ba. Duk lokacin sojoji ba su taba ce akwai subsidy a mai ba. Babu ruwan, sai za mu yi karin kuɗin mai. Amma baka taba jin subsidy ba sai da gwamnatin Obasanjo ta zo, ta Yar'Adua ya zo, wanda ya so taka musu birki, Allah bai musu tsawon rai ba. Da ya taka musu birki. Because a lokacin abin da ya ce, akwai lokacin da ya fito da doka ya ce wannan shekarar abin da za mu biya kuɗin subsidy kawai biliyan 200, daga nan mun tsaya. Shi abin da nake faɗa maka, shi Allah ji rai Musa Yar'Adua. Kuma a lokacin mun yi tafiya da wani sanata, ba zan ambaci sunan shi ba. Muka je ƙasa, ina faɗa maka, Zambia. Ka gane, Zambia is a landlocked country, ba ta da teku a kusa da ita. Shigo mata man ake daga wata ƙasa, daga wata ƙasa. In ka san kaman Burkina Faso, ko ba gane ba, misali a ce an ɗauki mai daga Nigeria, ka gane, an tafi Niger, sannan za a kai mata, is a landlocked country. Sai na ɗauki a lokacin da exchange rate ɗinmu na dala, ko ba gane ba, da kuɗin su, suran kuɗin su kwacha, ka gane, duk na buga mishi, yana gefe na. Na ce to kaga magana subsidy, in ka koma kai ga kai tali clean ɗinta, wannan is a landlocked, kuma shigo da kayan nan take, kuma ba transport ba land, kaga ba maganar subsidy. Kaga abin da nake faɗa maka.
Kuma da sauƙi suke samu.
Ina faɗa maka, ai na faɗa maka, na fitar wanda ba ta da shi, kai man nan naka ne, a ƙasar ka yake, a ƙasar ka ake tace shi, ina magana subsidy, ko ba gane ba? Sannan na biyu, bari ka ji mana, tun da aka zo, ko shugaban ƙasa, ko minister of state, ko GMD, ko wani executive na oil company, ko wani official, ko ita ministan kuɗi, ko central bank governor, ko wane ne a ƙasar nan, ko ba gane ba, ka taɓa ji yau a cikin su wanda ake ce musu su ne da mulkin ƙasar nan sun fito sun ce yau in muka tace mai a cikin gida ga abin da mai zai tasa mana? Kullum magana importation ake, kuma yanzu kuna cewa a'a, ga matatan man Dangote za ta tashi. To shi kuma a nawa za a sai da wannan dan gida? A nan aka ɗauki man.
Za a samu sauƙi?
Musa ba sa su ba, ai su abin da suka yi tsari shine waɗansu tsiraru kalilan, ina faɗa maka, su suke gudanar da tattalin arzikin.
Mun sha yin wannan
An yi musu create monopoly, kuma yadda suka dama, ko ana so ko ba a so, haka za a sha. Yanzu ina faɗa maka, 300 uku kullum ake sayan man nan. Sannan na faɗa maka, yau diesel wanda lokacin da Muhammadu Buhari ya zo naira 90 ne fa lita, yau naira 900 ne. Yau abin da talaka yake sayan kananzir kafin Muhammadu Buhari ya zo naira 50 ne. A yau ina faɗa maka naira 1,500 lita kananzir. Yau kafin Muhammadu Buhari ya zo 1 kg of gas naira 150 ne, ko ba gane ba? Yau a kg of gas naira 800 ne da 50. Duk waɗannan na faɗa maka dukiyarka ce, kayanka ne, abin da muke cewa comparative advantage. Duk inda Allah ya shimfiɗa dukiya a ƙasa, ko ba gane ba, sai ɗan ƙasa ya mori dukiyar ƙasar nan ta zama Zambil. Amma yanzu banda ɗan Najeriya, kamar yadda Comrade Ɗazu, bari in digress, yake.
Magana wuta, na faɗa maka last week an ƙara kuɗin wuta 100%. Abin da ya zo da kilowatt ɗin wuta naira 4 ne. Aka zo aka sai da gidajen wutan, aka kai mana ita naira 8, aka mai da ita naira 16, aka mai da ita naira 30, 24, wani 30, aka mai da naira 54. Na faɗa maka last week an mai da ita, akwai mai naira 70, akwai mai naira 63.
Kilo ɗin naira 4 ne kuma naira 80, 70.
Kwarai da gaske, akwai mai 70, ina faɗa maka, akwai mai 60 da wannan. Ai na faɗa maka babu ma abin da zaka gani. Sun fito da wani R1, R2, R kaza, R kaza, R kaza. Da na tambaye su, ni misali gidana, ka gane, wanda aka dinka mun kuɗin wutar, sai suka ce mun abin da yasa yanzu mun dora ku akan wani special transformer, zaka dinga samun wuta ta awa 16. Tunda suke wannan, wallahi Muzammil, nake monitoring din su, ka gane, ban taɓa samun wuta ta awa 10 ba. Gashi an ninka mun kuɗin wutar. Na faɗa maka ina jira, ka gane, zan ɗauki data na wata 3 wanda zan je, suna da office a nan NERC, wanda I will go and lodge my complaint, ko ba gane ba, verbal and written complaint misali nake faɗa maka. Saboda ka NNPC din yana faɗa maka na abin da suke so. Na faɗa maka yanzu in ka duba ta Port Harcourt, abin da aka ware mata zunzurutun kuɗi wanda sun shiga Guinness Book of Record shine a gyaranta $1.5 billion. In ka haɗo misali Kaduna Warri, sai ga a gyara kawai an kwashe $3 billion. To abin da suke so su ma ana zuwa shine dalilin da suke wa kansu doka, wannan PI Act din, ko ba gane ba. Ba an yi doka bace, wallahi ina faɗa maka, dan ta amfani ɗan Najeriya. Ba an yi doka bane dan ta haɓaka tattalin arzikin ɗan ƙasar da sun yi doka ne, ko ba gane ba, saboda biyan buƙatar kansu, ko ba gane ba, da biyan buƙatar iyayen gidansu, su ne waɗannan major oil companies ɗin, ko ba gane tura. Saboda haka abin da suke so at the end of the day, kamar yadda ka ji, ko ba gane ba, ɗan takarar shugaban ƙasa ko ne daga cikin su yana cewa in nazo zan cire subsidy, ko ba gane ba. Wannan dama is a written script. In nazo zan sai da matatun mai, ka gane, shine abin da na da yake cewa wani sai da matatun mai wai za su bashi $10 billion, ko ba gane ba. To ina tabbatar maka yadda ka ga yanzu gidajen wutan nan za a sai da su 200 billion naira guda biyar, wanda ba za su gina guda ɗaya ba. Yanzu matatun man nan in suka sai da su, kaga irin maƙudan kuɗin da aka zuba a cikin su. To ina tabbatar maka guda hudun nan ba za su yi wa Najeriya fetching $2 billion ba. Muna nan kuma da kai.
Subhanallah.
Saboda haka kuma abin da za su yi creating shine cartel, ka gane, abin da za a creating, yadda ake creating cartel, ka gane, a maganar siminti, yadda ake creating cartel, ina faɗa maka, a maganar rodi, yadda ake creating cartel a maganar wuta, yadda ake Cartel wato shine waɗansu, ko ba gane ba, na faɗa maka su waɗannan oligarchs ɗin.
Wai me cartel ɗin nan ne wannan? Me oligarchs?
Oligarchs su ne waɗansu shafaffu da mai wanda suke gindin gwamnati. In bashin banki ne su za a ba, in kwangila ne su za a ba, in wata katarar gwamnati, duk abin da ka sani wani harkar kasuwanci Ko menene su za a daga kafa.
In shigo da kaya ne.
Ba ga ministan kuɗi cewa ta yi za a ciwo bashi saboda an yafe musu kuɗin fito. Dan Najeriya shi za a ciwo bashi ya biya waɗancan kuɗin fito. Yau baka san me kake ake cajin ka a waya ba, baka san nawa bace data, baka san me ake cajin ka ba. Na faɗa maka dai, na maka example da Niger wannan satin, idan suka ce ba wanda ya isa, kuma sai da aka rage, ko ba gane ba, kuɗin data ɗin da kuɗin wannan. Suka ce wannan wani irin zalunci ne, da me zamu ji? Yanzu ina faɗa maka ɗan Najeriya in ka ɗauki kuɗin abinci kullun karuwa yake, da me zai ji? Na faɗa maka an ƙara maka kuɗin wuta, an ƙara maka wannan, an ƙara maka wannan. Kana samun abin da muke cewa hyper an ya ma haɗu da kasa, akwai hyper da ma akwai galloping. To da hyper ɗin, ko ba gane ba, da galloping inflation sun haɗa a Najeriya. Abinda abubuwa suke ta wakana kenan. Saboda haka tsarin da suke so su yi at the end of the day shikenan an sayar, su ma sun yi creating cartel, ko kana so ko baka so, yadda suka dama haka za a sha, haka za a sai da man nan. Saboda haka wannan tsari na faɗa maka yanzu haka ake taimaka.
To Allah ya
Saboda haka wuta ko kana so ko baka so sai dai ka haƙura da ita. In na faɗa maka in ba za ka Misali babu ita, ina faɗa maka ai.
Aka ta nan ta samu.
Misali na faɗa maka ai awa 16 Ina faɗa maka zance ne da Allah, mu daina wannan zancen.
Megawatt 18,000.
Saboda haka man nan ina faɗa maka kamar yadda na faɗa maka da suka kewa, kana gani fa rudiya suka yi, mutum ɗaya ne fito wanda is part of the government ya challenge din su, shine Hamid Ali, yace ba ma shan 90 million da 100 million liters. Suka rude, suka dinga fito da alƙalima, ko ba gane ba, yace yaushe aka ɗauki man, yaushe aka je ranar. Kuma kullum abin da muke faɗa kenan, in ka ce ana sha, ina motocin suke, ina hanyoyin suke? Misali Muzammil, babu su. Kuma ina faɗa maka kullum ka je so biyu talaka yake iya shan mai, ko ba gane ba. Kullum ina faɗa maka da sassafe abin da gida bai cinye ba ka fito shine zaka sayi lita ɗaya ko biyu. Sannan da almuru in za ka koma gida, kar gida ka shiga ya cinye duk abin da zai, shine zaka diga. Amma in between waɗannan hours din zaka ga mai gidan mai ina misali ina faɗa maka gyangyaɗi yake, Muzammil, abin da suke nufi Ba za su saki ba.
Allah ya Wai honorable, yaushe za a saki man ne ya wadata?
Abin da suke so na faɗa maka ai duk wanda zai zo, na faɗa maka da magana sai da refineries ana sai da su, ko ba gane ba, za ka ga manya wadata. Ai na baka simple, a Najeriya tambaye su, ya tambayi Malam Muhammadu Buhari, ya tambayi ƙaramin ministan mai, ya tambayi GMD, ya tambayi ministan kuɗi, ko ba gane ba. Dan Allah da kuke ce akwai subsidy, abin da muke so mun yadda akwai subsidy din ma, wanda shugaban ƙasa da kansa ya ce fraud ne, ƙarya ne. Amma dan Allah yau in aka ɗauki mai a Najeriya aka tace shi aka sayar da shi, nawa ɗan Najeriya ya kamata a sayo mai? Muzammil, a yau ina faɗa maka gangan mai a kasuwar duniya, a gangan mai ta kai dala 150, Muzammil, $150 per barrel. A ce I converted into naira, Muzammil, a kai ta ma exchange rate na black market, ba official rate ba, a buga maka yau a tace maka mai a gida a wannan, ina faɗa maka ba zai wuce wannan kuɗin na 87 naira ba.
Naira
87.
Ai shugaba Muhammadu
Za ka sha shi.
Ko ba gane ba, a kai ta dala 150.
In dai za a tace a gida.
Yawwa, a ce kai shi dala 150, ina faɗa maka.
Ba zai taɓa haura naira 87.
Kuma a mai da shi ma exchange rate na black market, ko ba gane ba, a tace maka man a gida, ka gane.
Ba zai
To me yasa ga matatun ba za a tace ba, ga su nan?
To ai na faɗa maka, it is abinda muke cewa shine economic sabotage din ai. Allah ya ji kan Janar Sani Abacha, Allah ya mishi rahama, Allah ya ji kan Musa Yar'adua, Allah ya mishi rahama. Duk waɗannan nan mutum biyu, duk ran da aka ambato su sai an musu addu'a. To kaga misali abinda muke fata kenan, sun yi kyakkyawan kyakkyawan ƙarshe.
Allah ya kyauta.
Abinda muke fata, Muzammil, da ni da kai da comrade da doctor, ko ba gane ba, da dan baito, duk ran da Allah ya sa muka cika da imani, a tuno da mu a ce Ubangiji Allah subhanahu wa Allah ya ji kan suwana da wani.
To amin sun mu amin. Comrade, a makon da ya gabata mun kwaso wasu batutuwa ba mu gama ba. Shugaban kasa Muhammadu Buhari ya ce ya cika alƙawarrukan da ya ɗauka wa 'yan Najeriya. Kun fara batu muka katse kuma makon da ya gabata. Ta ina za ka ɗaura? Ka kalli alƙawarrukan da shugaban kasan ya yi?
Muzammil, idan ka kalli alƙawarruka da shugaba Muhammadu Buhari tun kafin shigo mulkin sa, yayi alƙawarruka guda uku wanda dukkanin 'yan ƙasa masu bibiyar al'amuran yau da kullum sun sani. Na farko akwai matsala ta tsaro da ta damu Najeriya tun kafin shi zuwansa. Na biyu akwai tattalin arziki. Na uku akwai yaƙi da cin hanci da rashawa, wanda shine jigon abin da ya fi nanata magana a kansa. Kusan ya sha magana akan cewa duk wata matsala da take ta damu Najeriya, kusan yaƙi da cin hanci da rashawa shine ya tsuguna ya ƙyanƙyashe shi. To mu fara ɗauka, duk da kasancewar lokaci ya ja, bari mu ɗauki cin hanci da rashawa. Daga shigowar gwamnatin shugaban Muhammadu Buhari akwai waɗansu mutane da suke cikin gwamnati da suka yi zargi na cin hanci da rashawa, wanda wannan zargin sai ya zama kamar shine silar saukarsu da kan kujerarsu. Misali, akwai Professor Usman Yusuf na wannan hukumar da take NHS, NSS, ka gane ko?
NHIS. NHIS.
NHIS ko?
NHIS.
Anyway dai, ka gane ko?
National Insurance.
Eh, insurance wannan da sauransu, ka gane ko? Yayi zargi tunda daga America yake, ya zo ya ga abubuwan da ba daidai suke tafiya ba, ya zargi na biliyoyin kuɗi wajen naira biliyan 360. Daga ƙarshe dai sai da ya rasa kujerarsa.
Na farko kenan, sai ka ɗauko Manir Gwarzo.
Ka gane ko? Eh, ai zan zo, ai suna da yawa, shi yasa dole mu takaita, amma muna ɗaukan jigo. Na farko akwai Ambassador Muhammad Dauda, ya zargin dala miliyan 44 wanda aka yi awon gaba da ita, kuma ya zargin waɗansu mutane sun zo sun nemi ya ba su dala miliyan 2 ya hana, kuma ya zargin suna turo 'yan matansa suna karɓar dala 50,000 a wurinsa.
Haka ya faɗa.
A'a fa, majalisa yake faɗin wannan magana, ka gane ko? Daga ƙarshe dai kai wannan mutumin dai sai da ya rasa kujerarsa kuma ya bar ƙasar.
Ya gudu ya bar Tsallake rijiyar.
Ka gane ko? Wannan matsalar cin hanci da rashawa. Na uku akwai wanda zai yaƙi cin hanci da rashawa, shine Ibrahim Magu. Tun kafin zuwan sa hukumar tsaro ta farin kaya ta nuna yatsa cewa mutumin nan bai cancanta ba. Asali ma shi ma ana zargin sa da wannan dattin. Fadar shugaban ƙasa ta mutsike fuska ta ce lalle sai shi. Ya zo ya tafka abin da aka zarge shi da shi. Yau an ƙara masa mukami. Na uku an zargi shi kansa tsohon ministan Transport, Power and Housing Fashola. Akwai jaridar Premium Times ta zargi cewa an fitar da naira miliyan 4,608,604,364 da kwabo 22. Wannan kuɗaɗen da aka fidda an tura su zuwa asusun mutum 21, wanda aka rarraba fitar da kuɗin sau 654. Aka fi bisa wannan magana, Mozambique. Jaridar Premium Times ta ce lalle tana kan bakanta akwai wannan magana.
To nawa aka fitar da kuɗin?
Sau 654. Har yanzu wannan maganar an kwanta akan ta, ba a komai akan ta ba. Kar ka manta kes ɗin Obla Obla, ya zargi waɗansu mutane da suke wannan hukumar ta PF, wato Petroleum Equalization Fund, akan cewa sun yi awon gaba da wajen kuɗi sama da naira miliyan 3,000 da wani abu. Ya zargi mutane guda biyu, da Dr. Godwin Nwadi wanda yake da asusu guda 22, da Aisha Usman wacce take da asusu guda 18. A daidai wannan lokacin da ake wannan zargin, shi Dr. Godwin Nwasu ana zargin cewa akwai wata makaranta a Jos da ake tura ƙwararrun ma'aikatan gwamnati waɗanda suka yi aikin bajinta, sai shugaban ƙasa ko mataimakin shugaban ƙasa ya sa hannu sannan za a tura mutum. A daidai wannan lokacin da ake zargin nan yana waccan makarantar. Ba a yi komai akan wannan zargin ba, Muzammil. Kar ka manta zargi da aka yi na ban mamaki, Muzammil. A daidai lokacin da ake magana yaƙi da cin hanci da rashawa, ake magana budget padding a majalisa da sauransu, dan majalisar da yake wakiltar Ƙofa, Ƙofa ne yake, amma sunan da yake wakilta Bebeji Kiru, ya zo ya zargin cewa da shi ake waɗannan abubuwa. Ana yi Ka gane ko?
Da su ake.
Ka gane ga nasa. Ya shi fa da shugaban ƙasa ya ta kawo, saboda ana zargin waɗanda ya zarga da shi kansa ya shiga riga yan gata. Maganar nan ta zo ta wuce wani rabin. To dan girman Allah ya kamata wannan a taƙaice kenan, babu lokaci. Kaga bai kamata a yi mana maganar yaƙi da cin hanci da rashawa ba in dai za a kalla Allah. Banda zargin da aka yi na naira miliyan dubu sau dubu 89 mutum ɗaya. Ka gane ko? To ni a iya fahimta.
Ai sun ce ba wannan
kuɗin. A'a, minti ɗaya, sauraron duk wannan, manta da wannan magana. Waɗanda suka ce ba wannan kuɗin, ko da za ka ba su garin nan, honorable, ba za su iya zuwa maka da hujjar da za ta iya yanke tasa ba. Saboda haka magana muke ta hujja, ta evidence. Muna ƙarni na 21 ne, ƙarni na ilimi na hankali.
Ka gane ko? Don ana maganar yaƙi da cin hanci da rashawa, sai mu ce akwai waɗansu mutane da aka zarga da karya ƙasa da cin hanci da rashawa, maimakon ai bincike sai aka yi promoting ɗinsu. Kaga ba maganar yaƙi da cin hanci da rashawa, indirectly sai dai mu ce ana encouraging ɗin shi. Ka gane ko? Ya danganta da waye ya ci, ko kuma ya danganta da wa aka zarga. Idan aka zargi mai ƙararren kwana ko mara gata, za a bincike shi, za a iya yiwa ma a kai shi hukumomi da sauransu. In aka zargi wanda bai da gata ko kuma ɗan cikin gida ɗan gata, magana za ta wuce, ko bincike ba za a yi ba. Mu dawo kan maganar tattalin arziki. Shugaba Muhammadu Buhari ya zo ya tadda dala akan naira 197, yau dala tana 750. Kuɗin ƙasar ka
Ta 900 ba 750.
Ai a taƙaice, ka gane wani rabul da ka zira, ka gane, minti ɗaya.
To ai abin da nake
Da ka zira minti ɗaya.
Amma farashin gwamnati kuke magana ko?
A'a, farashin gwamnati, a bari ka ji mana dan kanina, abin da nake faɗa, ai ka dinga misali, ai kai you a courageous person, faɗi gaskiya ga yadda take. Misali, abin da na officially is about 455 yanzu.
Ka gane wani rabul, ka ɗauka wani ma kar ma ya ce kaza kaza, ka bar shi 750 ɗin. Yau a ce dala ko kuma naira kuɗin ƙasar ka ya karye da kaso 380, this is unheard of. Ba mu taɓa jin irin wannan ba. A ce wai kuɗin ƙasar ka, ko kuma in ka kwatanta shi da dala Amurka, official rate ko kuma parallel market, black market ya ninka official rate wajen sau biyu. Ai ba sai an ce maka wannan ɗaurewar rashawa da cin hanci ba ne gindi. Ka gane, ya saba da hankali. Kuma wanda ake zargi da yin waɗannan abubuwan an jawo shi jiki, dan gata ne, ana ƙaunarsa. Bayanan da zaka ji daga bakin shugaban ƙasa a kansa ne yabo ne. Ka gane ko? To ina magana tattalin arzikin ƙasa yau? Talaka, duk talakan da yake ƙasar nan, Muzammil, ya san halin da yake ciki akan jiya da yau. Kar ai mana magana tattalin arzikin ƙasa, mu dawo mu kalli tsaro, Muzammil. Matsalar tsaro, kamar yadda na faɗa a wancan satin, ana magana cewa ai magana ce ta kafin shugaban Muhammadu Buhari ya zo akwai local government kaza. Mu dai abin da ya bayyana a gare mu ba wannan maganar, Muzammil. Wanda a yanzu maganar nan da nake maka, ana zargin a ita kanta Maidugurin da shugaba Muhammadu Buhari ya fiye magana, akwai local government guda biyu waɗanda ba sa hannun Najeriya. Kuma mafi yawanci wasu lokutan ana kwatanta faruwar abin da yake faruwa a Najeriya da wai barkewan makamai a Libya. Kowa ya san yaƙin Libya ya faro ne daga wajen shekara ta 2010. Shekara ta 2010 kowa ya san wane ne akan shugabancin Najeriya. Libya ta fara samun matsala ta rashin shugabanci tun shekara ta 2010. Muammar Gaddafi, in zan iya tunawa, ya mutu ne a shekara ta 2012 ne zuwa shekara ta 2013, a daidai wannan lokacin ne mutu. To Muzammil, a ce daga shekara ta 2010 zuwa shekara ta 2011 zuwa shekara ta 2012 zuwa shekara ta 2013 zuwa da 14 zuwa da 15, duk makaman nan ba su iya ballowa sun shigo Najeriya sun zama ratata ba, sun zuwa nan yan ta'adda, sai lokacin da shugaba Muhammad ya karɓi mulki.
An yi Boko Haram mana kafin shugaban kasa Muhammadu Buhari ya zo, comrade.
Abin da ake zargi, abubuwan da suke faruwa a arewa maso yammacin Najeriya, ana magana cewa an fi danganta su da ballowar makamai daga Libya su shigo Niger, sannan su shigo.
Yan Boko Haram da suke amfani da makamai a nan suke samu su kafin Buhari ya zo.
Ina zuwa. Ai yan Boko Haram, shugaban Muhammadu Buhari a maganarsa, ai ba a maganarsa bayan zuwansa, ai ya ce ya gama da su. Saboda haka ba su muke magana ba, muna maganar abin da yake faruwa a arewa maso yammacin Najeriya ne. Ka gane ko? Kuma duk sanda, ka gane ko, duk sanda ake magana ballewar yaƙi a Northwest, zaka ji waɗansu suna magana cewa ballewar makamai a Libya. Shi ma shugaban Muhammadu Buhari ya faɗa. To honorable, a ce duk daga waɗannan shekarun, ka gane ko, a lokacin ba kai ba ne akan mulki, duk waɗannan makaman ba su samu damar shigowa ba sai shekara ta 2015 kawo yanzu. To kaga wannan sakaci ne ko kuma waye? Kaga maganar wai ka ce mana ballewar makamai, shi yasa nake gaya maka duk evidence ɗin da suke badawa, ka gane, ba evidence ba ne. Kar ka manta, Muzammil, wannan ana maka maganar matsalar tsaro kenan. Sannan akwai wata muhimmiyar magana da na manta ta. Akwai lokacin da Auditor General Mr. Agago Ahontemela yayi zargin cewa, majalisa da yake gayawa, yayi zargin cewa wajen naira miliyan 500,000, Muzammil, da wajen dala biliyan 20, wanda yayi daidai da wajen tiriliyan 15 a yanzu. In ka tattara kuɗin, Muzammil, ya kai tiriliyan 15 da biliyan 500. Wannan kuɗin Agago Ahontemela yake gaya majalisa cewa sun yi batan kai. Me aka yi? Saboda haka wa masu cewa ma wai Gudaji maganar da ya ba daidai ba ne, to su fara nuna wa magana Ahontemela a baya, wanda in lokacin da Ahontemela ya nuna wannan magana yatsa, dala bata kai farashin yanzu ba. In kai converting ɗinta a farashin yanzu, dala biliyan 20 ta yi daidai da wajen tiriliyan 15. Ka gane ko, Muzammil? Sannan kar ka manta, idan ka dawo ka kalli matsalar tsaro din, ka gane ko, kar ka manta Auditor General ya taɓa faɗin wata magana kan cewa rumbun adar makami a ƙasar nan, Muzammil, an shiga an yi awon gaba da manyan-manyan makamai irin su AA, AK47 da sauransu. Muzammil, za a yi mana magana tsaro? A magana tsaron nan da ake mana a daidai wannan lokacin fa, dan ta'adda yake iya shiga NDA, dan ta'adda yakan iya shiga NDA ya je ya ta'addanci ya fito, Muzammil. A daidai.
Wannan lokacin kwana-kwanan nan shugaban Muhammadu Buhari yake faɗa a wannan ƙasar da ya je kwanan nan cewa an kashe wajen dala biliyan 1, wajen naira biliyan 750, Muzammil, a siyo makamai. Kar ka manta har yanzu jami'an tsaron mu suna kukan ba su da makamai. A daidai lokacin da ake magana fidda wancan kuɗin, me ba shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro ya nuna yatsa akan wannan maganar, Muzammil. Jami'an tsaro da aka saka na daidai wannan lokacin a Tahiru shi yake gaya wa majalisa cewa makamai ba su, babu su, su suke tambaye sa, yake cewa ina tsofaffin hafsoshin tsaron baya, me ake musu, ruwadin ɗinsu ake. Har yanzu gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ba ta son ai magana nan, Muzammil. Ma'udan kuɗin da aka kashe a harkar tsaro ba ƙanana ba ne. Bayan in ka cire wannan dala biliyan 1, Muzammil, kar ka manta kasafin kuɗi na tsaro ba ƙananan kuɗi ake saka ba, biliyoyin kuɗi. Sannan akwai intervention fund, dubban miliyoyi wanda shugaba Muhammadu Buhari yake sawa a harkar tsaro. Sannan duk wata uku, Muzammil, duk wata uku ana ba jami'an tsaron nan naira miliyan 30,000 duk wata uku, duk wata uku ake ba jami'an tsaron nan. Saboda haka idan ka kalli ma'udan tiriliyoyin da aka kashe akan harkar tsaro, sannan ka kalli halin da muke ciki a harkar tsaro a yanzu, abin tausayi ne. Dan ta'adda yana cinikin ɗan Najeriya a cikin Najeriya da waya, da waya, Muzammil. Dan ta'adda yana cinikin ɗan Najeriya a cikin Najeriya da waya.
Kamar ya da waya?
Da waya. Ina maka magana, dan ta'adda zai saci ɗan Najeriya ya zo yana cinikinsa da waya.
Kamar ya da waya?
Ina nuna maka mafi kololuwan lalacewa.
Ya kira waya.
Ai yanzu technology na duniya ya nuna cewa idan kana kira da waya an san inda kake, an san inda kake, ake zuwa a kama mutum.
Kira waya.
Wannan yaron da aka kama shi kwanakin baya, da me ake tracking din shi, honorable? Dan me ba za a iya tracking ɗan ta'adda ba? Ina nuna maka mafi girman lalacewa a ce wai ɗan ta'adda yana cinikin mutum da waya, da waya. Ina NCC? Ina Ministry of Communication? Ina suke? Ina kaza? Ina wani? Ina wani?
Intelligence agencies.
Ina intelligence agencies din? Ka gane ko? Saboda haka magana abubuwan nan guda uku, abubuwan nan guda uku sai dai a faɗe su a jaridu ko kuma a faɗe su ta fatan baki, amma ba za a iya fashin bakin su ba.
Allah ya kyauta.
Tsaro, tattalin arziki, yaƙi da cin hanci da rashawa.
To, mun cinye lokacin comrade.
Ba za a iya fashin bakin su ba wallahi, ba za a iya ba.
Kwamar mun cinye lokacin, kwamar. Honorable, gashi mun riga mun cinye lokacin. Ban sani ba ko kana da wani abu da ƙwaya ɗaya da aka ƙara.
A ni abin da zan ƙara, Ubangiji Allah ya ji kan babanmu gwamnan Kano Sabo Bakin Zuwo. Allah ya ji kan Abubakar Rimi. Ka san shi ya ce zan yi wa Abubakar Rimi azaba ɗari ba ɗaya, na fara mashi ɗaya ya fara tsi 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 tsi, in ji Alisa. To ka san shugaban ƙasa alƙawura ba barkatai ɗari babu ɗaya, amma ya ce shi a uku ya tsaya. Amma ukun nan yanzu baki ɗaya a dunkule babu lokaci, kuma da ya riga ga magana, ya faɗa maka tattalin arziki me yake ciki, ya faɗa maka tsaro me yake ciki, ya faɗa maka cin hanci da rashawa me yake ciki. Amma bari in baka kowanne example ɗaiɗai. Misali yanzu a tsaron nan, yanzu mutanen Niger me suke ciki a yau ɗin nan, misali kenan. In ka zo na faɗa maka maganar tattalin arziki, na faɗa maka kana samun abin da ake cewa hyper and galloping inflation. Yau dalar nan me take ciki, mai me yake ciki. In ka zo maganar yaƙi da cin hanci da rashawa wanda aka yi drama na ƙarshe, ina faɗa maka ka ɗauko NNDC boss, ka gane me aka yi a majalisa, ka gane me aka yi mushi. Yanzu ka ɗauko gwamnan Central Bank, me aka yi mushi.
Allah ya kyauta.
Saboda haka ƙasa ce sai dai mu ce the more you see, the less you understand.
To Allah ya kyauta, Allah ya kai mako mai zuwa. Honorable, muna fata Allah bai da kai gida lafiya.
Ubangiji Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya, Allah ya ba mu shugabanni na gari.
Amin. Kwamar Bello Basi, Allah bai da kai gida lafiya.
To Muzammil, Allah ya babu shugabanni na gari.
To amin sun amin. Mai saro yadda ta kasance kenan cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye, a madadin su bakin namu, shi Honorable Amanullah da kuma Kwamar Bello Basi Fagge, sai Dr. Abdulsalam Muhammad Kani da kuma shi kansa barista Umar Usman Danbaito. Abba Haruna Idris a kowane mako yake wato tace sautin ya zo gare ku, kuma muke fatan Allah ya aurar da shi, Allah ya kai mu wannan lokaci. Amin sun amin da takwaransa. Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa assalamu alaikum.